Millions of people are going to watch this. Why are you disgracing yourself? It's a pity. Reverend, it's a pity you are disgracing yourself, please. Kai.
A cikin Kur'ani akwai labarin ruwan sama da ta faɗo. Allah ya hallaka mutum na mutanen zamanin Nuhu.
Dan Allah jama'a, kar ku ce ina bata muku. Dan Allah, me alaƙar wannan abin da matsalar da muke da ni da shi? Dan Allah, me alaƙar labarin Annabi Nuhu? Shi kamata ya koye min tambaya ya ce, to ku Alƙur'ani ya ce kaza, me yasa bai yi kaza ba? In ba da ansa. Yanzu labari kake ba da na jirgin Annabi Nuhu wanda bai da alaƙar tambayoyin da ne maka. Reverend Father, I told you you are going to disgrace yourself, and you are disgracing yourself now in front of millions of viewers. What's wrong with you, Reverend Father? You are confused. Is that the way you are leading your people? Idan wancan ba kawai ne time nan yi wannan, ba zan yi mamaki ba, because you are more educated than him. But why are you confused? Shi da ma da confusion din yi yana cikin confused din shi ne. Ko da ke kai tsakanin gaskiya da ƙarya dole da a samu haka. Gaskiya ne.
Akwai shi a cikin Qur'ani. Don kafin yin wannan bidiyo na ɗan cikin Qur'ani, na ga akwai labarin. Amma ka san dalili, Baban Chinedu, abin da ya sa Allah Yahweh, wanda muke kiran shi da Krista da Yahudawa, Yahweh, Allah na kwarai, ka san abin da ya sa ya hallaka mutum?
Ya ruɗe.
Saboda ya yi haushi, ya yi haushi.
Wallahi abu ma do da gaske, wallahi dariya ke ba. Wallahi wannan maganganun da yake ba su da alaka da tsakanin abin da ke tsakanin mu, ya mutsin da ke tsakanin mu da kai. Reverend Father, I told you you are going to disgrace yourself if you are answering me. Tuntuni tamin ɗina dama ku shiga cikin littafin naku, ku shigo ku yo kun ki, amma you are disgracing yourself. Wallahi bar su, Reverend Father, yi kana da viewers a cocin ɗinka, wallahi zai ragu wannan satin. Wallahi mutane za su gane makaryaci, domin ba wanda shugaba wanda zai bi shugaba makaryaci.
Yadda ya halicci mutum, sai sa littafi ya ce ya hallaka mutum, kuma kuna da wannan labari a cikin Qur'ani.
To me alaƙar wannan da magana da muke? Me alaƙar?
Ka zo kana nuna illiteracy ɗinka, kana nuna jahilcinka.
gaskiya. Haka ne.
Shine baka san, ka san labarin Annabi Nuhu, eh, amma baka san dalilin me yasa Allah ya hallaka mutanen zamanin Annabi Nuhu, baka sani. Yasa zaka zo ka ce wai ya za a yi a ce wai Allah ya yi regretting halittar mutum? To
Wallahi Pastor, I pity you. Wallahi. You are going to reduce your members. It seems like you are driving away your members by lying to me, lying to my prophet, lying to your own Bible. Let's continue.
In Allah bai regretting ba, me yasa yake kai mutum wuta? Me yasa akwai wutan jahannama?
Allah jama'a, ko in kara mu abin da sauri ne, saboda ai bai da alaka da
In Allah bai regretting din kenan ai. Saboda Allah ya halicci mutum, ba wai saboda mutum ya yi zunubi ba ne.
Kai Reverend, ka so ka al'abun ya yawa. You are disgracing yourself da yawa da Allah. Reverend, na yi magana akan cewar a Bible ɗinku an zagi Allah ya tsinewa Annabi Jesus a cikin Bible ɗinku. Ina sauraren ka zo ka refuting, ka ɗauko ka ce wannan abun ƙarya kake, babu a Bible. I'm tired of hearing of this nonsense. Wallahi wallahi, you are disgracing yourself. Na yi maganganu da yawa, na yi magana cewa a Bible ɗinku an yanke mu hukuncin da ake yankewa, ake cewa na ridda. A mu da ake mana magana musulmi cewar muna idan mutum ya ridda ana kashe shi, ana kashe shi. A littafin mu na ce maka mu babu ba wanda ya isa ya kashe mutum in yayi ridda. Abin da ake yi, za a kai wurin hukuma, za su zauna da shi, za a nemi shawo he ma an bashi sati ɗaya, saboda lokacin ma ba lokaci ba ma buɗe bayanan sosai ba, saboda kan ja lokaci. Mu addinin mu bai ba da dama ko hukuma ba daga zuwa za a yi ya a kashe shi ba, sai an mai tambayoyi, ko yaudarar shi aka yi da kuɗi, ko kuma wani abu ne makamancin haka. Shin wani abu ne ya frustrating din shi? A bashi time ya dan ya natsu, ya dawo ya ce bai yarda da wancan abin da ya faɗa ba kafin hukunci ya zo kan shi. Amma a naku na kawo cewar raɗa mutum zai maka ya ce abota mu wani Allah, an ce you should be the first one to kill him. Kun kasa refuting wannan, ku ce ƙarya ne. Na kawo maganganu da yawa, har tatsuniya na kawo a cikin Bible. Me ke damun ku ne?
Na ce a cikin Bible ɗinku an faɗi gurin da aka ce Annabi Isa, na faɗi gurin da aka ce a Jesus ya tafi gidan wuta ya wa'azi kafin ya tafi sama. Duk kun kasa fitowa. Wai ke na yi ta ko ni zan maku aikin in maku kiɗan, in maku rawan ne. Yanzu na kaɗa ne kuna rawa, ya kamata ku taka rawar irin kiɗan nawa mana, ku bi step ɗin. Amma na yi kiɗan nan kuma kayi kiɗan yayi nan, rawar taku ta nan. Da Allah, you are disgracing yourself. Wallahi tallahi ba damuwa. Allah ya sa dai ka faɗo inda nake maka tambaya.
Amma mutum ya faɗi, mutum ya faɗi, mutum mugu ne, mutum yana kashe mutum, mutum na zama ɗan ta'adda, mutum na ma mutum mugunta, mutum iya samu mutum sai ya yanka kamar dabba. Ba haka ne Allah ya halicce mu mu zama ba. Amma saboda mutum ya zama wani abu, shi gwamma ya bi shi.
Wallahi dan ka in wuce da bidiyon ne a ce ne ya kila zai faɗi wani point da ba zan iya kare kaina, wallahi da na wuce. Wallahi you are confused, Reverend Father, you are confused. Well, let me just put it fast forward.
Sai sa Allah ya ce ya regretting yadda ya halicci mutum. Kaga ku a Baban Chinedu, ku addinin ku addinin dole ne. Ku addinin ku ba addinin dole.
To ka ba da proof da Allah, ka kawo inda zan kare ka kawo, sai ka kawo ta aya akai ko hadisi wanda zan iya karewa. In ba zan iya karewa ba, to ta tabbata. Amma in baka kawo ba, kaga hira kake.
Sai sa na ga wani bidiyo wanda ba su yi azumi ba, ana ta dukansu da wani koboko, da ana ta dukansu da wani sanda, duka.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kai magana nan da bakin Wannan bidiyon, jama'a, zan samu ku shi next gaba.
Addinin dole.
Wani bidiyo ne wanda yanzu an samu a cikin Nijar din, an samu wata ƙungiya mai kare rajin haƙƙin ɗan adam, an saki wani bidiyo, wani malamin makaranta na ta ɗirkai yaran shi, kuma ya sa ana mashi bidiyo. Da ke Allah ba a zalimin kowa ba ne. Sai aka gano ashe wasu mabiya addinin Kirista ne suka yi setting, aka yi bidiyon, aka kawo wasu yara wa inda ma ba musulmai ba ne, aka biya kuɗi aka haɗa a cikin su yaran akwai musulmai uku, kuɗi aka biya aka ɗauko yaran aka yi wannan bidiyon a zaman malamin. Babu wani malami da zai yadda iyaye su kawo mashi 'ya'ya, ina so ku amfani da hankali, ya kuma sa a sa bidiyon 'ya'yan ana ɗauka shi, ya aje mai kyamara yana dukan yara. Ga bidiyon da zan gudan, yana dukan yara, kai ka san kamar fim ne, fim suke wallahi, setup ne. Wai duk dai yadda za a tsani addinin Musulunci, kar a tura yara makaranta. Kuma ba ma abin da suka ma faɗi lokacin su a yanda suka yi bidiyon ma ba yanda ma ya faɗa ba ne, kuma da su da hannunsu sun sa ne akan wai irin kar a kai yara karatu makaranta, wai ba sa karatu shi yasa ake dukan su. So shine wannan abin da suke yi. Amma mu je zuwa.
Ba sa azumi, addinin dole kenan. Ko naku addinin dole ne. Domin Allah mu Yahweh ba Allahn dole ba ne, ba Allahn dole ba ne, baya sa mu abu tilas sai mun yi. Ko Allah ku ne ke sa abu tilas dole ku in ba ku yi ba kuma ya kashe. Allah ku kenan. Domin Allah mu ba haka ba ne. Mu Allah mu ya ba mu choice, ya ba mu abin da ake kira choice, so da shi ya halarci mutum, ya ba mutum dama ka zaɓa, kai zaɓi. In kana son hanya mai kyau ne ka je, in kana son hanya mara kyau ne ka je, amma gobe kiyama za ka haɗu da shi.
Wannan labarin, jama'a, da Allah zan ɗan yi gaba da labarin nan saboda labarin bai da alaƙa da abin da tambaye su.
Ladan shi ma ba dole ba ne. Idan kun ce addinin dole ne, to ya kamata a ce ladan ma dole. Amma ladan shi ba dole ba ne. Baban Chinedu kenan. So ka fahimta yanzu ko abin da ya sa Bible ya ce a cikin Genesis chapter 6 verse 6 cewa Allah ya yi haushi? Bari ma an karanta shi. Genesis 6 verse 6: "The Lord regretted that he had made human beings on the earth, and his heart was deeply troubled." Kaga Allah na da zuciya. Bible ya ce heart. Awa a Makka shine Allah naka, Baban Chinedu. Don dutse bai da zuciya, domin Allah mu na da zuciya, yana da heart. Kaga Bible ya ce God was troubled in his heart, that every imagination of the thought of his heart was only evil continually. Tunanin mutum ma mugunta ne. Kamar yanzu sai sa Yesu ya ce mana kamar zamanin Nuhu, haka kuma dawowan shi na biyu zai zama. Mutum ya zama ɗan ta'adda. Mutum shi gwamma ya cuce wani Abinda naka ne mutum ba zai baka ba. Sai sa Allah ya ce ya yi regretting abin da ya sa ya halicci mutum. In ka je kuma Genesis 6:7, ya ce, "And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast and creeping things."
Jama'a, da Allah zan wuce da wannan Reverend Father saboda haukan da yake yayi yawa, duk ya sauka a layin topic ɗin da muke magana tsakaninmu da shi. So abin haukan kuma na ji kamar yayi yawa, zan ɗan ƙara ma abin sauri da Allah mu je gaba, saboda ina ganin ina so abin da yasa ba zan wuce gaba ɗaya ba, saboda ina so ne da kanshi na ce nake bari ya disgrace kanshi, ya kada ya faɗi wani point a ciki kuma wanda addinance na buƙatar in ba shi ansa, saboda duk inda zai tambaya ba ni da matsala da gurin, amma labari irin wannan wanda ba tambaya bane ba shine zama hauka. Amma inda zai tambaya zan saurara in ba da ansa.
Balantama a Najeriya. Sannan kuma akwai abin da na ji kuma Baban Chinedu na cewa, ko shi ne ko wani malami ne, wai ya za mu ce wai Allah ya huta? Ya za mu ce wai Allah ya huta? Wai wani irin Allah kenan yana hutawa? Wato yana bacci kenan?
Jama'a, da Allah ku ƙara tun anan ku ci gaba da alƙalanci. Jama'a, na faɗi wannan magana a bidiyo na, ina gaji ne. Na faɗi irin wannan bidiyo, na faɗi irin wannan kalma a bidiyo na da ba idan an kawo ta a nemo ta, ni gaba ɗaya wallahi ina ta ga irin kamar wallahi ya za a yi ne zan kwatanta, kamar za a yi faɗa ne da shugaban 'yan dambe sai a kawo mai jariri a gaban shi. Wallahi I'm just looking at this guy like a baby in front of me. Wallahi, Reverend Father, I just look at you like a baby in front of me. I cannot be debating with a baby who has no direction, who is confused. Hi.
Jahilci. Ka ji jahilci. To Allah na aiki har yanzu. Allah na aiki har yau har gobe. Idan baya aiki, me yasa rana a lokacin nan rana bai taba latti ba?
Allah jama'a ku haƙuri, zan ƙara mutumin nan gudu. Kawai ina gudun ne kai wuce wani point wanda ban nan ma ban faɗa ba. Ada ko bidiyo na wannan maganganun da ya kasa hawa kan content ɗin maganganun da muke da shi a matsayin shi na Reverend Father. Jama'a, I'm tired of this. Wallahi gaskiya bai kamata in ci gaba da irin wannan abin da ku Reverend. Da Allah ku turo manyan ku. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ƙungiyar kan idan tana so a magana ta turo manya, wa'annan ba za su iya ba wallahi. Na ruɗa su wallahi, ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya ba. Wallahi kawai kamar ka fito ne da zeal za ka yi wani abu, kawai ka dan kamar Messi ya fito ƙwallo, kawai sai ya zo ga an aje mashi wani dan yaro a gaban shi, wani ɗan primary, an ce su yi wannan da shi. Wallahi you are confused. Na rena wallahi, ka ƙara sauko da kanka, na rena ka wallahi. Reverend David, ka duba film ɗin ka, wannan bidiyon ka gani, kai da kanka you will be ashamed of watching this video. Wallahi you will be ashamed of yourself. Wallahi it's a pity. Wallahi ka disgracing kanka wallahi, Reverend Father. As a Reverend Father kana wannan, kana confusing kanka. Ka tsaya ka kalli bidiyon nan kwana ɗaya na biyu kuma ka zo ka riƙa wannan confusion ɗin. Abin da ni ban faɗa ba ka riƙa zuwa na faɗa. Inda ma question za ka yi min akai, sai ka ɗauko wani abu a Ƙur'ani ka ce baban ne ina tuhuma ku da kaza akan Alƙur'ani ba daidai bane ba, in kare kaina. Is what you supposed to do. Shine ilimi, shine magana ta ilimi, shine conversation na ilimi. Ni in kawo maka a Bible ɗinka, ka kare Bible ɗinka, in kare Ƙur'ani na da hadisi. Kamar yadda ka kawo wannan hadisan dole yana kare sannan in wuce. Amma ya za ka riƙa kawo min abin da a littafin ka kana bani labari kuma ka ce ni na ce kuma ni ban ce ba? You are confused.
Nan rana bai taba latti ba. Gashi yanzu ƙarfe 4 saura minti 17, amma ga rana tana can. Nan zuwa ƙarfe 7 ranar za ta sauka. Sannan gobe da sassafe ƙarfe 6 za ga ranar ta taso da safe.
Da Allah jama'a, me alaka wannan magana da abin da ya da muke da mutumin nan? Da Allah da Annabi wallahi. To ni ne ba zan ce tunda baka ruwan yan shaye-shaye ba, ni ba na ma kallon mai kalar shaye-shaye, amma dai ban san ko a sirrance ba, amma dai wannan maganganun naka gaba ɗaya kamar ɗan shaye-shaye wallahi. Reverend Father, wallahi ka sauka alayi. Ka kalli bidiyon nan da Allah, ina ganin ka koma gida ka kulle kanka ba za ka iya fitowa ba. You disgrace yourself to the core, to the core. Reverend Father, I pity your followers. Wallahi ina tausaya masu bin ka, Reverend, saboda duk wanda ke bin irin wannan a matsayin shugaba wallahi abin tausayi ne. Allah ya gane da ku gaskiya.
6 za ga ranar ta taso da safe.